Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji, ta sace zuciyarsa, har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Labarin Zuciya. A ci gaba da karanto muku littafin nan ne na Gidan Aure Na na marubuciya Safiya Jibrin Abubakar Umma Abdul. Sunana Zainab Alkali yar baba daga nan Trust Radio. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne a inda Mama Cinyere take baiwa ɗanta Affan labarin yanayin rayuwar da Hausawa ke gudanarwa a can ƙasar Inyamurai. Yanzu kuma za mu tashi ne daga inda muka tsaya. Haka ne kuma su za a fi cin karo da su, sannan an fi ganin sharri akan alkhairi, ya sake katse ta. Yawwa ɗan ƙwarai. To muna aji biyu a jami'a na haɗu da mahaifinku, shi kuma yana aji biyar fannin likitancin dabbobi. Mun haɗu a ɗakin karatu, ganin shigar da na yi ya sa ya shinshina musulunci a tare da ni, amma kamanni na da gani kaga Inyamura. Ya yi min sallama, na amsa, sai ya ce yana taya ni murnar shiga ni'imar musulunci. Takaici ya cika ni, na kalle shi a fusace na ce, tun daga kakana na uku ya amshi musulunci ba a taɓa samun wanda ba musulmi ba a zuri'arsa. Yanda aka haife ka a musulunci haka aka haifi wanda ya haifi kakana. Nan ya sa min dariya haɗe da ban haƙuri. Wai wallahi shi ya aza duk wani inyamuri musulmi to musulunta yayi. Take muka zama abokai cikin ƙanƙanin lokaci, duk gidanmu an san shi. Haka mahaifin shi don aikin soja ya kai shi daga Zaria zuwa Enugu. Bayan ya gama karatu ne ya nemi aure na, ‘yan uwa suka ce sam ba za su ba aboki ‘yarsu ba. Jikokinsu su yi bara. Da dai na nace haka suka amince ba dan sun so ba. Akwai wani waƙar Ibo da ake ma'amare, ma'anar waƙar duk wacce ta yi aure bata san so ba sai ta kamu da son ada, wato ɗa ko ‘yar fari. Ban yadda da waƙar ba sai bayan shekaru 8 da aure Allah ya azurta mu da Affan. Da ina haukan ba wanda nake so sama da Animal Doctor, kasancewar haka nake ce masa, amma daga ranar da na haife ka na tabbatar babu soyayya sama da uwa da ɗanta. Allah ya maka albarka Affan, ya sa ka fi mahaifinka shaidan alkhairi bayan mutuwarka, don ka san shi har yau ban ji wanda ya faɗi aibinsa ba. Bara na kawo maka abinci ko darling? Ta ce tana mai miƙewa ta bar shi cike da shauƙi. Kwanciya ya akan doguwar kujera hutawa kafin ta fito. Ƙir ƙir ƙir, wayarsa ta tsuwa. Ɗagawa yi nan Truecaller ta sanar masa da Alawiya Ashiru ce mai kiran. A iya saninsa mai suna Ashiru Abdullahi Ashiru kawai ya sani, wanda ya rasu bara, kuma har suka gama dabo ba su da kanwa Alawiya. Ka sani ko wata ce daban ba 'yar gidansu ba, zuciyarsa ta faɗa masa yayin da ya latsa wajen ɗaga wayar. Amira, me duniyan ne? Daga gama school kin wani share mutane haba, ta faɗi ba tare da ta jira cewarsa ba. Shi kuma yana jin haka ya sa ransa 'yan makarantarsa Afaf ne, don ya san ta riƙe mukamin Amira. Ayya, ba lambar Afi ba ne. In na isa gida za ta kira ki insha Allah, ya faɗi yana shirin ajiye wayar ya ji ta ce, Amira Zakar ta yi aure ne? Last year fa muka gama City Academy Zaria, kuma an ce min lambanta ne wannan, ko dai ka sace mata wayar ne? Ta ce alamun karaya. Alawiya Ashiru, ina ga dai kin yi kuskuren lamba. Wannan lamba ta ce tun shekarar 2003, don haka ki sake duba namba kafin ki kira. Bai jira cewar ta ba ya katse wayar. Ba a jima ba umbarsa ta zo da abincin da ya fi so, pancake da cabbage and liver sauce, nan ya ce amma muryar Alawiya na masa yawo a kunne. Yana kallon labarai ya gabari ya leƙa kafar sadarwa ta WhatsApp ya karanta saƙonni. Ashe dai ni ce ban saurari lambar da kyau ba, dan Allah ka yi haƙuri. Ta tura masa hoton saman lambar yake kallo. Tabbas ya san fuskan a wani waje amma bai iya tunawa. No problem kawai ya iya aika mata.
Iyalinka masu kyau da su, Allah ya raya mana, ta sake tura masa alamun da hoton jikin matarsa take. Kawai ya tura mata, zan so mu zama abokai. Ya sake maida mata, to ka zama yayana, dama yayana da ya fi so na ya rasu bara. Allah ya ji kanshi, ya tura mata. Tunda baka da lokaci. Lokacin iyali ne, za mu yi magana gobe insha Allah, ya tura mata kawai. Shi ya tsani mata irin haka, ko da yake wasu ba da wani dalili suke yi ba, kawai dai a yi zumunci a wuce ne. Cikin sati ɗaya sun saba har ya tura mata hotunan yaransa. Nan kuwa ta nuna masa tana ƙaunar su, kullum cikin sa su a saman lambarta, sannan ba ta da tambaya sai ya anti da na ‘ya'yana, shi kuma hakan ya sa ta samu daraja sosai a zuciyarsa. Nan sai ya ɗan fara sakewa da ita, yakan ba ta labarin abubuwan da ya sa a gaba, aikinsa da kuma cusa mata ra'ayinta koma makaranta. Yayana, yaushe za ka zo mu haɗu? Sai dai waya da chatin ta tura masa sa'ilin da suke hira ta WhatsApp. Yaushe kike so na zo? Ya aika mata. Yanzu, ta amsa. Ina zan ganki? Gidanmu? Ina tab zaka ce baka taba sani ba? To gidan Alhaji Ashiru mai siminti. Menene yayana? Abokina ya rasu last year, Abdullahi Ashiru. Na san Abdul Manan, ya ban san ki ba. La, yayana kenan, duk ya fi kowa so na. Bai taba mun faɗa ba har gobe, banda kamar sa, kullum cikin kewarsa nake. Allah sarki, Allah ya jaddada rahamarsa a gare shi. Ya ce nan duk jikinsu ya yi sanyi. Bayan kwana 2 ya je har gida suka gana, haɗuwarsu ya ƙara musu kusanci sosai. Suke waya da chatin har ya samu kanshi da furta mata yana santa. Tun daga lokacin yanayin wayarsu da chatin cike yake da ƙaunar juna da shauƙi ga junansu. Yau na tashi cike da kwaɗayinka, ka gani zan so a ce rana irin ta yau ni ke da kai. Mu wahalar da gaɓoɓinmu, shine saƙon da ya karanta yana kallon hoton da ta tura masa haɗe da hoton. Hoton da Yar ta yi ta zuba gashin kanta, dukiyar fulaninta bai ɓoyi gare shi ba akan sauran lokutan baya da ya wani bayyana saboda kasancewansa a ɓoye cikin hijabi. Wow, ya tura mata. Amma gaba ɗaya jikinsa ba inda saƙonta bai kai ba. Shedan sai sawwara masa su yake, haka yayi ni yana mafarkin ido biyu. Sai da aka kwana 2 bata sake yadda da makamancin hiran ya shiga tsakaninsu ba. Tun yana kwaɗayin su har ya manta da zancen hakan har sai da aka yi sati 2. Yana zaune a ofishinsa kwatsam sai saƙon WhatsApp ya shiga, kamar ba zai buɗe ba, can sai ya tunanin ko dai ita ce. Hotuna ya gani tana sanye da tawul wanda da ƙyar ya kai ƙaurinta, a ƙasa ta rubuta, ina ma kana kusa ka ɓata wankan nan da na yi. Bai iya cewa mata komai ba wajen sai kiran ta da yi a waya. Ba kya so na yi aiki ne baby? Ƙara kashe masa murya ta yi ta ce, ai ka san mallakin ka ne. Allah ko? Kin ga su kuwa, they are looking fresh and decent, ya faɗi muryar sana amsawa. Sai ma ka gansu ido da ido, ta faɗi cike da murna don dama mahaifiyarta ta faɗa mata hanyar ne kawai za ta iya samun kanshi. Don ai namiji ba dutse bane, duk ustazancin namiji yana son maganan nan. Shine ta kwatanta duk don ta samu ya turo magabatansa su yi aure. Kashi ma sauraro, mun ɗauko karatu, sai dai kuma ba wai lokacin da aka ɗebar wa shirin bane ya kawo jiki, a'a, so nake in ce muku muna dawowa nan ba da jimawa ba. Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji ta sace zuciyarsa har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.
Zama da labarkanmu da dawowa inda za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da ƙyar ya iya kammala aikinsa ya je har gida ya ɗauke ta, ba su tsaya ko ina ba sai Fabs Hotel. Nan ya biya na 'yan awanni, bata musa masa ba, ta bi shi a baya don a tunaninta in dai zai amfani da ita babu abin da zai hana shi aurenta saboda kayan matan da ta siya a wajen Karya Gado. Kuma daga martanin da masu siya ke badawa ta san lallai yana aiki sosai. Alawiya, mutuncinki shine darajanki a ɗakin mijinki. Don Allah kada ki yarda da kowane ɗa namiji. Kar.
Ki ga kamar ustaz ne, wallahi zai hillace ki ya watsar. Kalaman umman ta Hajiya Aisha ya zo mata a rai, take kuma huɗubar mahaifiyarta ya tunkuɗa wancan. Kin ga daɗewa ta a gida ya kai ni ga auren mai mata. Kuma ko a zamaninmu za ki ga 'yan matan da aka sani da bin maza su suka fi kamilallun aure da wuri. Kuma masu kuɗi suke aure, to in dai kin tabbatar da zai aure ki, kada ki shakkan bashi abin da yake so. Aure, mutuwa da haihuwa duk lokaci ne alawiya. Sai ki ga mace ta yi shekaru 40 babu aure, sai ta yi ta ji daɗin auren da wacce ta yi shekaru 20 a gidan miji bata taɓa ji ba. Ki yi imani da Allah, ki kama kanki, Allah zai baki miji nagari da zaki yi alfahari. Faɗin Umma a safiyar ranar. Manta da matar can, aure shine mace ko namiji yanka ta yake, gara tana gidan aure da a ce bata yi ba. Yo me don ka wahala a gidan aure, balle inda malamai da kayan mata a duniya? Babu ke babu wulakancin ɗa namiji. Ni ce uwarki, ke kaɗai na haifa, kin ga dole na so ki fiye da kowa. Martanin mahaifiyarta bayan ta je mata da zancen. Da haka ta bi shi cikin ɗakin nan kuwa shedan ya fara musu kiɗa. Su kuma suna taka rawar sun yi nisa, zancen mahaifiyarsa ya dawo masa a rai. Afan, Allah kaɗai ya san dalilin azurta ka da 'ya'ya mata da yi. Ka ji tsoron Allah, ka tsare musu mutuncinsu, kada ka kusanci abin da in aka masu za ka ji raɗaɗi. Su ma 'ya'ya matan da za ka yi da su, iyayensu ko da ba su ba, ba za su so a yi musu hakan ba. Tsam ya tashi bai ce da ita komai ba, ya shige bayi ya watsa ma kanshi ruwan sanyi. Me za ka ce ma Allah in ya tambaye ka inda ka samu kuɗin da ka biya hotel? Nan hawaye ya fara zubar masa, sai da ya ma ishi sannan ya fito yana sanye da alwala, inda ya batta nan take ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ki tashi mu tafi." Bai jira amsar ta ba ya fice ya batta da kunya da baƙin ciki. Bata fasa turo masa in ta bushi iska ba, shi ma ya dage iya dagewa wajen kauce ma haɗuwarsu. Nan kuma sai ya fara jin daɗin abin, hakan ya sa ya ji in bai mallake ta ba ba zai ji daɗi ba. Ciwon ummansa ya hana masa kai mata zancen sai yau da ta nuna rashin amincewarta. Afan, kana son ta ne ko kana sha'awarta? Afaf ta tambaya bayan ya gama bata labari haɗe da nuna mata wasu hotunan. Ni ma ban sani ba, amma dai ko ina son ta, sha'awar ta yafi yawa. Zan so in aure ta a gudun aikata zina. Wallahi da hijabinta da niƙabi take yawo mafi yawan lokaci. Hotunan nan dan soyayya ta tura min, ba wai dan ba ta da kamun kai ba. She's still a virgin, Afi. To Allah ya sanya alheri, in kuma babu alheri Allah ya tarwatsa alakar ku. Ta faɗi tana mai kwanciya zuciyarta a cike da kuna. Wannan ko ya aure ta ai ba zaman lafiya za su yi ba, don in ya kashe kishinsa shi kenan. Kai mata da kayan haushi suke, soyayyar ƙwarai ko ba sha'awa za a zauna lafiya bayan an yi aure, amma kuma auren sha'awa na ƙayyadadden lokaci ne. Da wannan tunanin barci ɓarawo ya sace ta. Kwance ƙulli. Washe gari ta tashi zuciyarta fa yau. Dan wake ta shirya musu a matsayin kalaci, sai ta tafasa kwai ta yanka haɗe da kwakumba da ɗanyen tumatir. Sun haɗu gaba ɗaya har yaran suka ci. Ahil sai santi yake kasancewar ba wanda ya kai shi son wannan haɗin. Mami, ki ajiye min, in mun dawo tafis ni shi zan ci. An gama magajin Dr. Affan, ta ce cikin dariya, don shi ne in abinci ya masa daɗi yake faɗin shi zai ci da rana. Mintsilinta ya yi karaf a idan Aida. Wash mami, zafi ko? Ta tambaya tana yamutsa fuska. Wai ni ku kaɗai ne ke da uwa ne? Wata rana ƙila duka za ku mun ku ce na harari mamin ku, ya ce yana rungume hannayensa. Dariya take a ranta kuwa faɗi take, ai gara ka san ina da gata. Abba, wane mu, ai kafi mu santa ko? Haka ta ce mana a faɗin su duka banda auta Afrin, inda ta turo baki ta ce, bayan ya ce zai kawo mana sabon mami, ni tsoro nake kar a dinga faɗa irin na fim ɗin nan. Ta faɗi sai kuma hawaye shar. Wani fim kenan kike sa musu? What do you think you are doing, Afi? Corrupting my children's mind with your selfish interest? Ya faɗi a tsawace, duk sai suka tsure. Banza ta yi da shi ta ci gaba da shafa kan Afrin da ta kwanto mata. A zahar ɗinta take yi a zuciya, ganin ba ta da niyyar tankawa ya sa ya ce musu, ku shirya mu je wajen umman ku. Ku kwance kullin da kuka yi. Yanzu na ga dalilin da ya sa umma ta hana ni. Bai ƙara uffan ba ya ɗauki makullin mota ya fita. Na faɗa muku ku daina yawan surutu, kin isa ki hana shi ne Afrin? Ba mahaifinki ba ne? Haka aka koya miki a Islamiyya ko ni haka na koya miki? Ta faɗi tana jan kunnenta bayan fitar shi. Kuka take tana ba da haƙuri, sai sannan suka sa hijabai suka same shi. Daga yanda ya ja motar kaɗai kasan cikin fushi yake, babu wanda ya ce uffan har ya dire sa a ƙofar gidan ya juya. Da murnansu suka shiga cikin gida suna masu kwaɗa sallama. Suwa nake gani a gidan nan? Lale marhaban da ɗiyan ƙwarai. Muryan Umma ke faɗin haka daga cikin ɗakin bayan ta amsa musu sallama. Mu ne nan rayuwar Umma.
Kwana biyu baki gan mu ba kika fara ciwo. O abban mu ya ce mu zo mu kwance kullin da muka ɗaura a gidanki. Aida ta ce tana mai zama a cinyar Umma. To masu sauraro, sai in ce ai mana afuwa domin lokacin da aka ɗibar wa shirin ya riga da ya kawo jiki. Sai kuma shiri na gaba idan Allah ya kai mu za ku ji mu a ci gaban wannan littafi na Gidan Aure Na wanda Safiya Jibrin Abubakar Ummu Abdul ta rubuta. Sunana Zainab Alƙali Yar Baba. Ku ci gaba da kasancewa da Trust Radio. Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mada miji ta sace zuciyarsa har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.